Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 33. Yusuf fa, a ina kika baro shi? Can wajen su anti gana? Na ce, eh, can na baro shi Hamisu. Amma na so kin taho da shi anti, ko dan gwaggon. Na ce, ai wataƙila wani satin anti gana ta zo. Na san kuma tare za ta zo da yaran. Ni kaina tafiya ai ba ta shiri ba ce, shi ne dalili. Na gaya masa haka ne don magana ta mutu. To alhamdulillah, yanayin yadda na ga jikin gwaggon alhamdulillah ya yi sauƙi sosai. Mun ɗan taɓa hira kaɗan, duk da ba sosai murya take fita ba, amma dai ina fahimta abin da take cewa. Bacci ya ƙara surata. Likitan da yake kan duti a lokacin ya tabbatar mana da cewa hakan shine samun lafiyarta, domin a hankali duk sai ta rama bashin baccin da ta ci. Kai tsaye gidana na kuntawa musu ya wuce da ni bayan mun fito daga asibitin kenan. Na ji daɗin yadda na ga ya sake ƙawata shagon. Ga kawunan keke nan na sirfani da kuma na ɗinkin zare daban-daban, yara suna ta aiki. Ko ina haske da decoration masu kyau. Ga hotunan jaruman fina-finai nan waɗanda suke tashe irin su Momee Gombe, Aisha Najamu, Ruki Alim, Maryam Yahaya, Asma'u Garwashi, Maryam Labarina da sauransu. An yi bana ɗinsu cikin styles na ɗinki daban-daban. Ga kuma na mutane nan kala-kala an gama an rataye. Akwai sabbin ido daga cikin yaran da suke aiki, waɗanda na sani kaɗan ne daga ciki. Na tsaya tare da cire niƙab ɗin fuskata domin mu gaisa. Gaba ɗaya suka miƙe, waɗanda muka saba da su can baya suka dinga dariya. Anta Amina ziyarar bazata. Ina dariya na ce, eh mana, kuma na ji daɗin ganin ku lafiya da yadda aka samu ci gaba. Na gode muku sosai. Kusan a tare suka ce, mu ne da godiya Anta Amina. Allah ya sa ki fa haka ɗaukaka, Ubangiji Allah ya raya miki zuri'a. Na amsa da amin cikin jin daɗin addu'ar da suka yi min. Na wuce ciki, Hamisu ya biyo bayana da akwatin da na zubo kayana. Yana sake jaddada mana irin yadda 'yan fim ke kawo ɗinkunan su wurin. Na ce wallahi na gani Hamisu, an samu ci gaba sosai. Kana matuƙar ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ai kyau da ingancin aikin shi yasa ake turere ne zuwa shagon. Tabbas ya kamata a wannan shekarar kai da Usaini in kira ku gwarzaye na. Domin shi ma ta ɓangaren sa alhamdulillah komai yana tafiya. Gashi dai bai kai shekarunka ba, amma yana da fasaha da nasibi. Ya ce sosai kuwa Anta Amina, Usaini yana ƙoƙari. Don kwanaki ma da na je duba shagon, na ga har da ɓangaren huluna da takalma, bayan na atamfofi da laces, wanda da su aka buɗe shagon. Na ce ba a fi wata 3 ba ya kira ni da shawara akan haka, da yake ya san ta kan huluna. Ya ce mana za a samu alheri sosai. Na ce to shikenan sai mu jarraba mu gani. Cikin ikon Allah kuma ana ganin ci gaba. Ka san da kaɗan ake kaiwa matsayin babba. Gaskiya ne anti, yanzu ki huta, zan je bakin titi in siyo miki abin da zaki ci. Na ce da kuwa ka kyauta Hamisu, don wallahi wata irin yunwa nake ji. Kaga kunun da anti ya gana ta haɗo ni da shi ko kaɗan ma ban kurɓa ba. Da sauri ya kama hanyar fita yana faɗin ai dole ki ji yunwa anti. Bara yanzu nan zan dawo insha Allah. Ya fice a gaggauce. A tsanake na duba gidan ko ina tsaf kamar mutum yana rayuwa a ciki. Har da sabon kafet Hamisu ya shimfiɗa a tsakiyar falon, domin dai na san kalar wadda na fita na bari ba irinsa ba ne. Girgiza kaina ne, a zuciyata na furta abu ne mai matuƙar wahala a wannan zamanin a samu mutane masu nagarta da kyawun zuciya kamar irin iyalan Gwaggo. Iya Aminu da ɗan uwansa Hamisu mutane ne masu hankali da sanin ya kamata. Jakata na ajiye jin an fara kiran sallar magariba. Da san samu ne na fara yin wanka, amma ba hali saboda duhun magariba ya shigo, sai an yi isha tukunna. Ko matsawa ban yi daga wajen ba kira ya shigo wayata da ke cikin handbag ɗita. Ina duba wanda ya kira na ajiye ban ɗaga ba na nufi ban ɗaki. Ina jin tana ta ringin ta katse, wani kiran ya sake shigowa. Babban abin da ya tsana shine ya kira waya ba a ɗauka ba. Ina jin ma ni kaɗai ce nake masa wannan shegantaka, shi yasa yake ganin abin bambara kwai, yake kuma yi masa zafi. Ya kira ya fi so shida ban duba wayar ba. Sallolin da aka bi ni bashi na rama, kafin na ɗora da ta magariba da ta riske ni. Yana sallamewa ya sake kira. Idona akan wayar har ta katse, na ci gaba da jan carbi mai lamba da yake yatsa na. Ko da Hamisu ya dashi ma sai da ya jira na kammala tukunna. Yana duban sai ce anti, ko kin karɓi ɗariƙa ne kina ta wazifa ke ma? Kai na girgiza na ce ko ɗaya musu. Ƙa'ida ta ce dama ina zama bayan sallar magariba ne wa Annabi salati 1000. Muddin ka ga ban yi ba, to ko wani muhimmin abu ne ya riƙe ni. Ya gyaɗa kai yana faɗin Allah ya ba mu ikon koyi da ku anti. Na amsa da amin ina kallon uban ledojin da ya kawo. Na ce duk wannan abinci ne Hamisu?
Ya ce, "A anti, akwai kayan shayi da wasu abubuwan da na san lalle zaki buƙace su." Na ce, "Sannu, na kuwa gode wallahi." Yana buɗe ledojin ya ce, "Au, anti, kin ga zan manta ko? Ina kan hanya yallaɓai ya kira ni a waya yake tambaya ta muna tare, na ce masa a'a, baki jima dai da sauka ba, na fito siyo miki abinci ne. Shi ne ce idan na dawo na kira shi zai yi magana da ke. Na ce ko ki ta mutu ne a cikin jaka baki sani ba. Na ce a'a, ina da caji, wataƙila kawai matsalar network ne. Ya fara lalaban wayar tasa wanda ya tabbatar min da cewa shi zai kira. Ban ce masa komai ba. Yana jin wayar ta fara shiga ya miƙo min. Cikin nutsuwa kuma ya tashi ya fita. Yana ɗaga na ji sautin muryarsa ta fito sosai tunda handsfree wayar take. Tsigar jikina ta motsa jin maganarsa. Sau tari dama hakan tana faruwa da ni. Muddin zan ji ko na kalli wani ɓangare na jikinsa sai na ji jikina ya motsa. Ban san menene dalilin da ya sa motsinsa ko maganarsa ko wani abu da ya danganci jikinsa ke tayar min da hankali ba. Kuma duk mazan da na aura a kansa kawai nake jin haka. Na ɗan samu nutsuwa tukuna. A natse na ce, "Ba shi ba ne, ni ce, ina yi ne?" Bai amsa mini ba ya furta, "Abin da kika yi kina ganin shine daidai ko? Kin shirya wulaƙanta na idan mutane da abokaina. Kina son ki nuna duniya kin fi ƙarfin kowa, ciki har da ni mijinki da waɗanda suke gaba da ke ko Amina?" A natse na ce, "Mene maka yanzu?" Kwafa ya ci gaba da cewa, "Suka raji ya gaya mini yadda kuka yi. Idan baki shirya wani abu ba, me yasa zaki guje masa? Har da yaron da kika haifa kin bar shi a can. Me hakan yake nufi?" Na mai shiru ban ce uffan ba. Yadda dai yake magana a kufule shi ya tabbatar min da cewa yana cike da ɓacin raina, wanda dama hakan nake so. Na lura kuma zargi yana ɗaya daga cikin ɗabi'unsa wanda kafin ya daina sai an yara. Jin ban ce masa komai ba sai ya ƙara hasala. "Na gaya miki dai kada ki kuskura ki gaya Hajja wata magana da za ta ɗaga mata hankali. Kin fi kowa sanin yadda ta ɗauki lamarinki. Jin wata magana kan iya janyo ciwon ta ya tashi." Na ce, "Ka san da haka ne, me yasa ka aikata? Ai kai ya kamata ka kiyaye abin da zai sa ciwon nata ya tashi, ba ni ba. Ba zan munafurce ka ba. Na gaya maka ko ban gaya kowa cewa ka sake ni ba. Ita da ta haɗa auren dole ta san cewa yanzu babu aure a tsakaninmu." Cikin hargitsewar murya tare da diriri cewa ce, "In ji uban waye ce miki babu aure a tsakanina da ke? Na gaya miki tun jiya na mai da ke, kuma wallahi kin mayu. Ko kin so ko kin ki." Na yi shiru ban ce masa komai ba. Ya sake sakin ajiyar zuciya, duk ina jin sa. Ya ce, "Yanzu kina ina? A gidanku kika sauka dai ko?" Babu wata damuwa na ce, "Ina gidana na Kuntau, a can na sauka dan zai fi sakewa." Cikin tsananin tashin hankali ce, "Kika sauka a gidanki? Hakan me yake nufi kenan? Ba ki da gidan iyaye ne?" Na ce, "Ni na san kaina, haka zalika ma wadda ta aura maka ni ta san wace ce ni. Mahaifina ya san wace ce Amina. Idan zan bar gari na tafi wajen da babu idon wanda na sani sai bare, wallahi tallahi na tabbatar da cewa mahaifina ba zai zarge ni ba. Balle kuma antiya gana da ta saki nono ta bani. Amma ina mamakin yadda aka yi kai kake min mummunan zargi irin wannan. Motsi kaɗan zan yi a tuhuma yake. Kai maza ka yaƙi zuciyarka da take kawo maka illoli. Dan na rantse maka da Allah, idan kana biye mata dab take da tarwatsa maka rayuwa." Ya yi shiru bai magana ba. Na ce zan bashi waya shi idan baka da abin faɗa. Gyaran murya ya dan yayi amfani da sanyayyen murya da ya aro ta a lokacin yana faɗin, "Zan shigo kanan gobe. Ki zauna a shirye za mu koma tare." Na ce, "Nan fa ɗaya, ai ko zan koma aurenka to fa ba zan koma Lagos ba wallahi. Zan zauna a nan ɗin. Ba ni da wata damuwa, duk lokacin da kai ra'ayi ka zo kawai." Ya ce, "Hakan da kike shi yake sa zuciyata wasu wasi a kanki. Na fi kowa sanin cewa baki da haƙuri ta fannin jima'i. Me yasa zan barki a wani wajen ni kuma ina can wata uwa duniya? Ki cire a ranki ba ni da ra'ayin raba gidana. Tunda ba ni da haƙuri ta fannin jima'i, shi yasa kake zargina da zan iya neman wani namijin idan buƙata ta motsa mini baka kusa? Ni ban faɗi haka ba Amina. Wani abu ne nake ji game da ke a can ƙasan zuciyata. Na rasa yadda zan iya cire shi. Kin san ranar da kika wayi gari a gidana ban rufe miki ba. Na gaya miki ni mutum ne mai kishi. A duk lokacin da na tuna wasu mazan sun san ki kafin ni, wallahi bana iya sarrafa kaina. Ina shiga wani irin kunci da damuwa." Ban yarda da maganarsa ba. Dalili na san zai iya amfani da mayaudaran kalamai a wannan lokacin da ya ga ina neman yi masa tutsu domin ya shawo kaina. Ai shi mai hankali ne, kuma mai shekaru ne, sannan kuma kishi ba hauka ba ne. Mata nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura a matsayin zawarawa, kuma ya rayu da su cikin aminci bai zarge su ba. Kin ji ko? Ki yi haƙuri don Allah. Idan Allah ya kai mu gobe zan shigo garin sai mu tafi jibi. Hankalina sai ya fi kwanciya idan kuna kusa da ni. A natsa na ce, "Ba zai yiwu ba. Na gaya maka bana son mu yi ta jayayya akan haka. Yadda nake haƙuri da ɗabi'unka a wannan gaɓar nima sai ka yi haƙuri da abin da nake so." Ya yi shiru bai ce min komai ba.
Na duba wayar na ga mun kai minti 20 da wani abu muna magana, ana ta janyo wa Hamisu kuɗi. Na ce zan bashi wayarsa. Bai ce min komai ba, na ga ya datse kira. Na ja tsaki a fili na furta, shekarunka da iliminka san ba su da amfani. Wai kishi. Idan da shi ɗin ai da hali da ɗabi'a, tunda har yanzu ya ƙi aminta da ni. Yau ya bijiro da wannan fitinar, gobe ya bijiro da wata. A wannan karan kuwa zan nuna masa iko na, babu ruwana da kuɗi da shekarunsa, dole na mutunta kaina. Ban ba shi waya ba sai da na bincike ta tsaf, don wata wayar takan ajiye rikodin. Na goge komai, sannan da ya shigo ya karɓa tare da min sallama ya tafi. Sai da na yi wanka tukuna na zauna a natse na ci abinci, hankali na kwance, don na fara samun sassauci a cikin raina. Kiran antiya gane ne ya shigo wayata a lokacin da muke magana da Sahura a WhatsApp. Tana ce min gobe da wuri za ta zo. Na ce ta taho min da Yusra ta ɗan zauna min tunda sun yi hutu. Cikin fargaba na ɗaga kira, na san dai faɗa ne zan shashi akan abin da na yi wa suka yi rajo. Ilai kuwa da abin da ta fara kenan yayin da kunne na ke jiyo min sautin kukan UC. Ke da na ce miki da zarar kin sauka ki kira ni shine dan iskanci saboda kin san abin da kika aikata kika ki kira na? Kin kyauta, Amina. Ke duk yadda aka yi da ke sai kin ɓata mutum rai. Kin ce ya zo ya ɗauki UC. Saboda tsabar rashin mutunci ashe yaudararsa kika yi? Yaro yana ta murna suka tashi suka tafi tasha amma suka tarar ba nan. To gashi nan tun jiya yake ta kuka. Abincin kirki ma ya kasa ci. Cikin ƙoƙarin danne dariya da ke taso min nace, antiya ga nake yi haƙuri dan Allah. Wannan faɗa haka ko haɗiyar yawu ba kya yi? Ki yi haƙuri, ni kaina rashin kyakkyawan network ne yasa ban kira ki ba. Amma na sauka tun kafin magariba. Zan kira saka rajin a waya yanzu, gobe sai ya kawo yaron. Amma UC ya cika shaƙi wallahi. Kawai ya sa ki a gaba yana ta kuka kamar bai san ki ba. Ta ja tsaki har yanzu dai da sauran ɓacin rai a tare da ita. Ta ce ai duk ke ce kika janyo komai. Da farko da kika nuna ba za ki tafi da shi ba ai ya haƙura. Daga baya kuma kika zo kika ce a ɗauke shi. Ya ba zai yi kuka ba? Na ce antiya ga na kaina bisa wuyana, ki yi haƙuri. Kwafa tai bata ce komai ba. Na ce Alhaji Tajuddin ya kira ki a waya ne? Na tambaye ta ne domin na san zai iya bi ta kanta wajen ganin ya tilasta ni. Bai kira ni ba, wani abin ne ya sake faruwa? Na ce a'a, magana ce dai muke yi ni da shi. Ya ce ya mai da ni. To ba ni da yadda zan yi. Dole na yi haƙurin ci gaba da zama da shi ko don farin cikinki. Amma fa ba zan koma Legas ba anti. Na gaji da zaman can wallahi. Na amince duk lokacin da ya ga dama ya zo ya same ni a nan. Sai ya ajiye ni a wani gidan. Wannan kuma tsakaninku ne. Ke za ki janyo hankalinsa har ya amince da buƙatarki. Ni me na a ciki? Na ce anti ya gani na san zai iya kiran ki ya gaya miki ne. Ni kuma ga abin da na yanke. Ni dai huɗu ba taki ba mijinki Amina. Wannan ne kawai a tsakanina da ke. Aure kuma ba inda baya kai mutum. Da farko ni ma ban so zaman ki a can din ba. Amma daga baya da na je na ga gurin da kike zaune cike da tsaro sai hankali na ya kwanta. Maslaha ce wannan a tsakaninku. Ni ban ga abin ja in ja ba. Tunda yana da wata mata a can ba laifi ba ne dan ke ya barki a nan din. Ni ma abin da na gani kenan, kuma kin ga harkokina sun fi ƙarfi sosai a nan. Zama na a nan din zai sake kawo ci gaba. Kada ki gaya masa haka. Zai ga kamar da niyyar hakan a cikin ranki shi yasa kika ce zaki zauna. Ina ce Hamisu yana tsaye akan komai. Amina, har yanzu zuciyarki tana yi miki sha'awar rayuwarki ta baya ko? Wallahi ko ɗaya anti ya gana. Kawai dai zuciyar ce a haka. Ko kaɗan ba na son zama. Ina so in ga ina juya kuɗi suna shiga suna fita. Kuma ba na so komai na rayuwata ya gagare ni. Ta sauke ajiyar zuciya tana cewa abu ne mai kyau haka. Amma ke zaki ƙoƙarin shawo kansa ya aminta. Don wallahi ni dai ko ya kira ni na gaya miki babu abin da zan ce masa. Na ce zan jajirce akan haka anti. Insha Allah kuma zai ƙyale ni. Da haka muka yi sallama. Ban buƙaci ta bani Yusuf ba, domin zuciyata tana iya karyewa kukan da yake ya taɓa ni. Daurewa kawai nake. To ko da na kira suka yi raja a waya akan magana yadda za a yi kawo mini yaron gobe, ya ce mana ai tuni ma sun yi magana da ogan. Gobe da wuri za su taso. Na ce masa shikenan, idan sun sauka ya kira ni a waya. Hamisu ya je ya ɗauko su tunda ba sanin inda nake suka yi ba. Bacci na yi sosai ba wata fargaba da tsoro tunda gidan ba baƙona ba ne. Bayan haka kuma yaran shagon suna kaiwa ƙarfe 1 na dare suna aiki kafin su rufe shagon, kuma a bakin titi muke. Do dare idan ka farka ba za ka rasa jin motsi ba. Wajen 6:30 babanmu ya kira waya. Dan kiran nema ya tashe ni daga baccin da ya kwashe ni bayan sallar da na idar. Na ɗaga da ɗan faɗuwar gaba domin wayar safa ka take da sanya fargaba. Sai da na ga mun gaisa a tsanake ba tashin hankali a muryarsa sannan hankali na ya kwanta na saki zuciyata. Nutsuwa ne ina sauraron magana da yake gaya min cikin rarrashi da ƙoƙarin nuna min cewa na bi mijina a duk abin da ya umarce ni. Sannan kuma na yi koyi da mamanmu wadda har ta rasu bata taɓa yi masa jayayya ba.
Ya kuma kawo mini misalai da ita kan cewa ita ma haka ta haƙura da iyayenta da 'yan uwanta ta biyo shi saboda samun ladan aure. Zuciyata ta ɗan karye kaɗan, amma ban sadu da ba. Yana fara magana na fahimci inda ya dosa. Mutumin nan ya kira shi ya gaya masa akan matsayar da na tsaya. Saboda bana son jayayya da shi, na ce masa shikenan, zan bi umarninsa idan hakan zai faranta masa rai. Ai ko ya dinga min addu'a da fatan alheri, wanda har na fara nadama hakan da na yi, domin ba har zuciyata na aminta ba. Cikin damuwar hakan Sahura ta zo ta same ni, domin 10 na safe ma a nan ta mata tunda babu aiki a rana. Zuwanta da minti 20 Hamisu ya zo da kayan abinci da duk abin da zan buƙata kafin ya wuce asibiti wurin Gwaggo. Na ce ya gaya mata da yamma za mu zo ni da Sahura insha Allah. Yusra na sa ta shiga kicin don ta yi mana abin da za mu ci. Na ce ta ɗanyi da yawa sai mu tafi da shi asibiti. Amma kafin nan na umarce ta da ta fara dafa min shayi tukunna, na ɗumama cikina don a hautsina nake jin cikina. Yana lura da Sahura sai kallo na take a fakaice. Da dai na gaji da kallon da take min na ce, wai ke dan Allah kallon me kike min ne? Ina fa kallon ki tun ɗazikin wani zauna kina ta bina da ido. Na canza ne? Tana dariya ta ce, sosai kuwa kin canza. Wallahi wannan kamar ba Amina da na sani ba. Wannan kamar an ɓare ta daga leda. Na dubi jikina ina son ganin abin da ya sa ta faɗi haka. Ta ci gaba da cewa tunda na zauna ƙamshin ki yake sirnanowa cikin hancina. Ƙamshin ma irin na manya ne. Wallahi irin ƙamshin oga kike yi sis. Kin ga yadda fata ki take sheƙi kuwa? Kin cika kin zama wata 'yar gayu? Dubu faratan yatsun hannunki da na ƙafaki. Tas da su. Da sauri na fara duba yatsuna ina faɗin, ke kam Sahura kin fiye zuzuta abu wallahi. Ni dama can haka faratunan yatsuna suke. Ai ba na lalle, shi yasa suke yin haske. Ba haka suke ba wallahi. Ke kaffa kin canza launi, komai naki ya sauya. Shekarunki ma sun ɓuya. Murmushi kawai ne, dan na riga na san duk abin da zan faɗa mata da amsar da za ta bani. Na ce ke ma aikin sauya sosai Sahura, kin yi ƙiba da haske. Ta ce ciwo na shafa, ki ce kawai na rame sis. Gaya miki ne kawai ban yi ba. Watanni 3 da suka wuce barin 'yan tagwaye ne. Wallahi na sha wahala sosai har sai da aka yi min wankin mahaifa. Cike da alhini da damuwa na furta, amma biki kyauta min ba wallahi. Ki tsallake rijiya da baya irin wannan amma ki kasa gaya min? To me amfanin hakan? In banda abinki ai abin alheri ake faɗa mutum ba na tashin hankali ba. Kawai kuma sai in kira ki na ce da ke na yi bari? Tsaki na ja na furta, biki kyauta min ba dai. Kin gama bar wannan zancen tun da ya wuce. In gaya miki garin zirga-zirgar asibiti na ga ana jigila da Alhaji Muntara a asibitin Murtala ba shi da lafiya. Wallahi biki ga yadda ya rame ba. Da alama dai yana jin jiki domin kuwa bai san wanda yake kansa ba. Suna ta yawo da shi akan keken nan babu gado. Maman Salima ɗin ce ma muka gaisa a tsaitsaye. Ita bata wani gane ni ba. Sai da na ce mata ni ce Sahura ƙawarki maman Yusra, tukunna ta gane ni. Da na tambaye ta ta ce min wai za su yi ƙoƙarin kai shi asibitin Malam ko Nasarawa. Amma fa ga dukkan alamu babu abin. Domin da da akwai yadda yake cikin wannan tsananin ciwon ba za su kai shi asibitin gwamnati ba. Tunda ta fara magana jikina ya shika, fargaba da tsoron duniyar nan ya dabaibaye ni. Na ce Sahura wannan duniyar ni tsoro take bani wallahi. Yau ka ji wannan masifa gobe ka ji wata. Ko yau kana tare da mutum amma gobe a ce maka ya mutu. Wallahi duk duniyar nan ta fice min daga rai. Ai mai hankali ne kawai zai irin tunanin da kike yi sis. Amma wanda ya riga ya auri duniya, ai gani yake duk abin da ake faɗi ƙarya ne. Ki akwai fa waɗanda ba su yarda da mutuwa da ranar tsayawa ba. Na ce to Allah ya shirye su masu irin wannan tunanin. Kuma bata gaya miki abin da yake damunsa ba? Gaskiya bata faɗa min ba. A rikice fa take, domin ga dukkan alamu tun a gida sun ci kuka sun ƙoshi. Yadda dai jikin nasa ya shika, wuya ya langame, hannu ma haka nake ganin kamar ya samu mutuwar ɓarin jiki. Cike da tausayi na ce ko me ya janyo masa wannan mummunan ciwo oho? Ga nauyi na iyali da yara. Gashi kuma a iya zamana da shi na fahimci cewa ba shi da plan. In ban da wannan gidan nashi fa, ba na tsammanin yana da wata kadara. Duk abin da ya samu ya bishasha, haka tsarinsa yake. Wallahi ya bani tausayi Sahura. Ta ce ai dan ma biki gan shi ba ne wallahi. Ba za ki ce shi ne ba. Duk wannan jikin babu, ya zaizaye yayi duhu. Allah ya bashi lafiya. Insha Allahu za ki raka ni in duba shi. Ta dube ni da mamaki. Ki duba shi akan wace hujja? Da dai kin haihu da shi ne. Amma sai yanzu da auren wani zaki je duba tsohon mijinki? To me ya Sahura? Ciwo fa aka ce. Dan na duba shi sai ya zama laifi? Saboda kawai abin magana ba shi da wahala? Ke fa da bakin kika ce yana buƙatar taimako. Ni kuma ina son idona ya gane mini muddin akwai buƙatar taimakon zan taimaka masa. Domin ni ma ya taimake ni, ya harke ni da yarana. Ko yaya ne dole in duba alherin da ya min a baya.
A ɗan sanye ta ce, ban ƙi taki ba sis, amma kin san ba kowane namiji ba ne zai yarda da uzurinki. Kin san kowa da irin fahimtarsa. Tsaki na ja na ce, Sahura, ki ƙyale ni dan Allah. Ba dai akan ogan ki kike magana ba? Yanzu ma rigima muke yi, sai mu ɗora da wannan. Wace irin rigima kuma sis? Ba na son sharafa. Mutumin nan na ji labarin fa goya ki ne kawai baya yi. Ko ba ke kike masa ladabi ba, shi ne yake miki. Har cewa aka kin mallake shi da mahaifiyarsa, sai abin da kika ce masa a gidan. Tana dariya ta kai ƙarshen magana da zolaya. Sahura, duk wanda ya gaya miki haka zalunci ne wallahi. Domin kuwa ni kaɗai na san wanda nake aure. Ba zan iya ɓoye miki abin da yake faruwa ba sis. Amma wallahi kallon kitse kike wa rogo. Da yawan mutane za su riƙa ganin ai kakata ta yanke saƙa. Saboda mafi akasarin mutane sun amince da cewa kuɗi su ne jin daɗi, alhalin ba haka ba ne. Na yarda da maganar nan da Bahaushe ke faɗin cewa ka auri mai zuciya ba mai dukiya ba. Mutumin nan yana da tarin matsaloli waɗanda ya biya ninninki abinsa. Ba wanda zai gansa sai wanda zama ya haɗa su. Musamman ni da nake a matsayin matarsa. Akwai ci da sha da kula da lafiya da biyan buƙatu na aure. Akwai wannan. To amma kin san waɗannan abubuwan da na zayyano miki, idan babu kwanciyar hankali to ba za su yi tasiri ba. Idan zan zaga kaf garin nan ina sukar mutumin nan, babu wanda zai yarda da magana ta domin ya riga ya siye jama'a da alherinsa. Sis, ki gaya min abin da yake faruwa, don wallahi ni gaba ɗaya kin kashe min jiki. Don Allah ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin ki. To, kowa ya tashi sai a ce da ke ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin ki. Wai babu wani option sai zama a ɗakin? Babu yadda za a gyara wannan matsalar da take tunkarar mace sai dai zama a ɗakin? Kuma ta wani ɓangaren mu mata muna kuskure fa. Duk inda mace kika jefa a gidan aure yana da nashi ƙalubala. Yana da kyau idan mun duba mun ga akwai ɗan dama-dama a inda muke zaune. To a dinga kau da kai daga matsala, a dubi gaba da kyakkyawan fata. Don wallahi sai mace ta yi gudun gara ta faɗa gidan zago. Ala ayyu halin dai, fatan alkhairi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.